Zan ɗan yi tambihi cikin minti guda ƙarƙashin faɗin Ubangiji, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Da yawa 'yan uwa shauƙi da kishi ya ja su sun shiga jazba ta bayanai, wanda ɗan gayaunar da zan yi da tambihin da zan yi shine rage umumi akan abin da ya shafi su mas'alar hadisai. A dinga raɓa kalmar gurɓatattu, saboda ai akwai masu kyan da yawa. Wanda bai san koyarwar Maulana Amirul Wa'izina ba, in ya ji bayanan zai ga kamar muna a kastar hadisan ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam, wanda ko kaɗan ba haka ba ne ba. Ko a yanzu mun ja hadisin ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam na addibu auladakum ala salasati khisalin. Abinda ake magana shine da hadisi da ya saba da ƙa'idodi da sharuɗa da Allah da ma'aiki suka gindaya na tantance ingantattun hadisai na ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam da kuma waɗanda suke najabu da aka ƙaga masa a bayan babu shi, wanda dukkaninmu ba ma buƙatar ƙarin bayani akan wannan mas'ala. Waɗanda suka gabace mu sun harrafa Tauratu, sun harrafa Injila, sun harrafa Zabura, sun cancanja haƙiƙanin saƙonnin da annabawansu suka isa musu. Kuma ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam ya faɗa mana da rantsuwa cewa la tattabi'unna sunanal ladina min qablikum hazwan na'ali wan na'al, wanda wannan bin da muka yi wa waɗancan da suka gabace mu na canja saƙon ma'aiki shi ya janyo mai cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah ya iya danna ɗan ma'aikin Allah ya yanka, wanda ba a tantama cewa fa wane ne Imamul Husaini ne, dan sayyidatu nisa'il alamin, sayyidatuna Fatimatu Zahra, yar ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam. Me bin mafi yawancin su ƴaƴan sahabbai ne da kuma sahabbai a ciki, amma suka iya danne shi, suka yi masa musular da a tarihi ba a taɓa yi wa wani mahaluki irin wannan ta'addancin da aka yi wa Imamu Husaini ba. Me ya janyo wannan shine canja haƙiƙanin saƙon ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam. Amma cikin ismar Allah, kamar da liman ya mana bayani a farkon karatunsa da yawa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, a hakan dai sai da ɗan wani abu na haƙiƙanin saƙon nasa ya zo ya riske mu. To a dai taƙaicen taƙaice, ɗan gyaran da gyaran fuskar da zan wa maganar Shehana Malam Mustapha shine ba za a ce ba za a san ma'aiki ta kan hadisai ba, sai dai kamar karatu ne na tsarin nizamiya na zamani da ake yi, ba zai yiwu wanda yake naziri ya fahimci karatun jami'a ba. Akwai matakai da ake bi step by step, bit tadarruj haka kai wannan mataki da a ƙarshe za ka yi digiri na philosophy wanda ake cewa PhD. To idan kana son ɗanka ya taso da haƙiƙanin ƙauna ta ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalam, to wajibi ka kawo shi irin waɗannan makarantu da za a koya masa girman ma'aikin a waƙi'ance, ya ga girman ma'aikin, ya kuma shiga ƙwaƙwalwarsa, ya bi ɓargonsa da jininsa, ya haɗu ya cakuɗu, ya kai wannan ƙadamin na Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami, har ya kai ya tike ga matakin da Imamu al-Busiri yake cewa munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi ghairu munqasimi. Sannan sai ka ɗora shi akan wannan tafarki. To shine in ya zo ya ji an ce an kore isnadi daga wani an wani an wani an wani har zuwa kan ma'aiki cewa inna abi wa abaka finnar, zai ce a'a, wannan ba dai annabinmu ba, a dai lalubowa ne ya faɗi wannan maganar. Sai a duba ƙa'idoji da ma'aiki ya gindaya mana na tantance hadisi, sannan a dawo a duba ƙa'idojin da su malaman jarhi da ta'adili suka ajiye don tantance wannan hadisin shin gaskiya ne ko ƙarya. To wannan shine ɗan tambihin da zan ɗan yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.